Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu da asubahin yau Juma'a 29 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 1 ga watan Nuwamba shekara ta 2024 miladiya. Majalisar Tattalin Arziki a Najeriya ta buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya janye ƙudurin gyaran dokar haraji da aka gabatar jiya Alhamis a gaban majalisa. A zaman da majalisar ta yi jiya Alhamis, sun shawarci shugaban da ya janye dokar da aka yi wanda za a yi wa dokar haraji gyaran fuska. Ko da dai fadar shugaban ƙasa ta ce bata yi hakan domin cusgunawa mutanen arewacin ƙasar ba. Ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta ce suna sani kan cewar al'ummar Najeriya na cikin matsananciyar yunwa. A wani zama da ƙungiyar ta yi a tsakanin ranakun Laraba da Alhamis, ƙungiyar ta kuma yaba wa shugaban ƙasa bisa tsarin da ya ɗauka domin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa. Ministan makamashi a Najeriya Adebayo Adelabu ya ce nan da ranar Lahadi mai zuwa za a kammala aikin gyaran wutar lantarkin Arewa baki ɗaya. Ministan ya sake jaddada haka ne a ziyarar aiki da ya kawo jihar Kano, wanda ya ce za a samu cikakkiyar wutar lantarki a Arewa zuwa ranar Lahadi mai zuwa. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 a gaban majalisar dokoki ta jihar. Gwamnan ya gabatar da kasafin kuɗin ne da ya kai naira biliyan 320.8 a jiya Alhamis. Akalla mutane 10 aka zargi sun rasa rayuwarsu yayin da wasu da dama suka jikata a sanadin rushewar wani gini a jihar Oyo. Hukumar kashe gobara a jihar ta ce, wato ita ce ta tabbatar da haka, wanda ta ce ginin ya faɗi a wayewar jiya Alhamis a Ibadan, babban birnin jihar, sai dai an ceto wasu da ransu. Akalla mutane huɗu ake zargi sun rasa ransu sakamakon gama tsakanin 'yan ƙungiyar sa kai ta bijilanti da masu garkuwa da mutane a jihar Filato. Wani shaidar gani da ido ya ce masu garkuwa sun je ƙauyen Dogon Ruwa da ke ƙaramar hukumar Wase a jihar da nufin yin garkuwa da mutane, sai dai sun cin musu domin sun samu labarin shirinsu. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan amurdin kwa da kuwa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mai sallar Juma'a lafiya.